Da ku a cikin wannan shirin namu na noma tushen arziki, wanda SK Hausa TV Abuja da kuma MU Hausa TV suke gabatar muku da shi tare da ni, Hafsat Faruk. To, a yau dai Allah ya kawo mu, zamu yi a karo na biyu, za mu tattauna da ciyaman na masu hada-hadar tractor na jihar Kano, wato Alhaji Ismail. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su cikakken sunan ka.
Assalamu alaikum. Sunana Ismaila Abdullahi Wali, chairman na jihar Kano na masu harkar kayan aikin gona, traktoci da kayan aikinsu. Na ji daɗin zuwan ku, mun yi fira da ku wancan time ɗin, kuma yanzu ga kun dawo muna sake yi. Ba dai za mu fasa ba, za mu ci gaba da ba gwamnati shawarwari, jiha da local government da federal. Su federal da matsalar mu da su, ba sa sayan kayan aikin gona hannu. Shine babban matsalar mu, kuma muna fata shi shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu zai saukar mana da taki banan Allah su da sai a ci gaba da noma. Amma in ba sauko da taki ba, manoma suna faɗuwa kan abin da suka noma bana. Da ana sai da buhun shinkafa 40,000, 45,000, yanzu ana sai da shi 20,000, 25,000. Ka sai taki 85,000 ka zuba, kuma yanzu ka sai da kayan amfanin gonan 20,000, 25,000, saboda ya yi odan kaya daga waje shi shugaban kasa. To, muna fatan Allah su da dai za a daina odan kaya daga waje, a yi mana odan a mu namu na gidan mu ci mu sayar, sai daraja.
Wani kira kake da shi ga gwamnatin tarayya da ta jiha?
Kiran da nake da shi a gwamnatin tarayya tukun kafin mu zo jiha, gwamnatin tarayya ya kamata ta ba da isassun kuɗi ga manoma lokacin da aka ce an fara aikin gona na rani ko na damuna. Akwai da lokaci da Obasanjo ya zo, ana ba da tallafi akan harkar noma. Goodluck Ebele Jonathan ma da ya zo yana ba da tallafi akan harkar noma. Har ma da ya zo yana ba da tallafi akan harkar noma. Amma Ahmed Bola Tinubu dai mu har ba mu gani ba. Mu ne camomi, mu in za a bayar ku ake kira ba, mu ko muka san manoma ko lungu da sako. Haka jiha ma ina fata za su tsaya tsayin daka domin su ga sun tabbatar da harkar kayan aikin gona ya inganta a kowane lungu da sako na jihansu. Kin ji abin da yake tafiya.
Ranka ya daɗe, wani ƙarfin gwiwa kake da shi ga manoma?
Ƙarfin gwiwan da nake da shi ga manomanmu na ƙasarmu gaba ɗaya, misali inda gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gwamnatin local government suna tallafa ma manoma kamar yadda ya dace, za su zo su sai kayan noma, tunda akwai kayan noma a Najeriya, ba sai an je waje an siyo ba, muna da shi a nan. Ba abin da duk kayan ne gashi nan kina gani bila adadin gashi nan. Ba irin kayan da ba za ka yi amfani da shi a gonanka ba. Girbi ne, noman ne, huɗan ne, ban ruwan ne, duk abin da ke sani dai na gona muna da shi a wannan kamfani namu.
Irin wannan kayayyaki yawanci kuke ba da lebo, manoma suna kukan lebo ne mai tsada. Ku a gurin ku me yake kawo wannan tsadar lebo? Kuma a ganin ku wannan kira kuke gwamnati a sauƙaƙa wannan lebo?
Eh, dama in kaga abu yayi tsada daga gwamnati ne. Ka gane? In kaga abu yayi tsada daga gwamnati ne, ba daga mu yan kasuwa ba. Mu yan kasuwa inda muka samo da sauƙi, mu haka za mu yi sauƙi mu saida. To, in ka samu abu da tsada, dole ka sa na dan transport ɗinka da sauransu, kai ma ka dan samu wani abu dai akan abin. Shine kawai abin da muke facing.
Me kake ganin zai sauƙaƙa muku wannan?
Sauƙaƙawa ɗaya ne, gwamnati ta ringa ba da tallafi, shine babban sauƙaƙawa. Ba abin da ya fi wannan. In gwamnatin jiha ta ba da tallafi, na tarayya ta ba, local government ma ta ba, za a samu sauƙi.
Haka ne, ni a nawa ganin, a nawa hangen, ko da gwamnati bata cire tallafi ba, ta daina oda kaya daga waje, ta bar iya mai amfani da iya Najeriya, kana ganin hakan zai kawo?
Haka ya fi mana kyau. Mu abin da muke tunani kullum kenan, muna ba da shawarwari a wannan ministan gona na Najeriya. Shi kuma yana zama da kwamishinonin gona na jihohi kowane lokaci. Mu kuma muna samu muna zama da su time time. To, inda za a bi shawarar da muke bayarwa, za a zauna lafiya a Najeriya. Ai rashin noman shi ke kawo wannan pending din da waye waye, duk shine matsalan. Amma kana da abin yi, me zai kai ka gaje kana pending? Babu, babu, ba zai yiwu ba.
To, mu dawo ɓangaren ka. Wannan ɓangare na a matsayin ka na shugaba masu kere-keren kayayyakin noma. Wani ƙarfin gwiwa kuke ganin shin na ganin ƙarfin gwiwa za ku ci da Najeriya, za ku samar da duk wani abu da aka ce ana fitar da kuɗin ana wannan? Me za ka nuna gwamnati a kan?
To, a babban abin, na ji daɗin wannan tambayan ga da kamun. A babban abin da yake damun mu yanzu a ƙasar nan, gwamnoninmu ba su damu da mu da muke harka a cikin gida ba, sai dai ka ga an yi odan kayan da ba shi da amfani. Dan suna zuwa ƙasashe da kamar irin su China, su India da wa sauransu, su yi odan kayan da mu in mu ne nan muna da kayan, wasu a Ingila suke, wasu Amerika, Yanzu kamar wannan fodin daga Amerika take, wannan masun ka ganta daga Ingila take. To ba za a saya a nan ba, sai a je a so a can wata ƙasa kuma wanda za a zo da su kuma ba amfanin da za a yi da su, kwana 2 3 sun mutu sai a zubar. An cika mana ƙasa da ƙarafa. Ga ainihin wanda za a zo a saya a yi amfani da su masu inganci, masu mutunci, ba za a saya ba, sai a je wata odar sabo, sabon kuma baya kai ko ina. To ina kira ga federal government da state government da local government, duk lokacin da za a sayi kayan aikin gona a nemi mu, mu ciyamomi mun san irin kayan da za mu ba su na zai musu inganci, shekara 30, 20 ana sabis zai yi ana aiki da shi.
A wannan gaba za mu so ka tallata wannan kamfanin naku.
Yawwa, shine abin da muke buƙata.
Za mu so ka tallata kamfanin nan ne.
Wannan kamfani Agriculture, Sky Agriculture, kowa da kowa ya sani. Ina ji a ƙasar nan dai ba wanda bai san wannan kamfanin ba. Ko ina muna da agents wanda suka tallata mana kayan mu a ko ina. Saboda haka muna so kuma ku daɗa ƙara tallata mana kayan mu zuwa ƙasashen duniya ma, ba ma Najeriya ba.
A wannan kamfanin kuna da kaza?
Akwai combine harvester na yankan shinkafa da alkama da masara. Duk abin da ka san ka shuka shi zaka iya yankewa da wannan combines. Muna da su sababbi, muna da sakan masu kyau, combine harvester.
Gyaran kayan abu?
Komai muna da mechanics enough a nan, ba mu da matsalan komi. In ma kana da wani a daji ya mutu muka, ka neme mu, akwai lambar waya da za mu bayar, ka neme mu, za mu zo a gyara maka shi ka ci gaba da amfani da shi. A lambar wayar mu ita ne 00361988805.
Masu kallo da sauraro, ana muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Ismail, shugaban masu harkar tractors na jihar Kano, wato Alhaji Ismail, inda muka ji ƙorafinsa da ya shigar akan daƙile noma da ake a Najeriya, kuma kira ga kwastomomi da su zo su sai kaya daga gurin su, kowane irin nau'in kamfani kake so. Kuma ba ma wai iya sayar da kaya suke ba, ko da abinka ne ya samu matsala za su iya gyara maka insha Allah cikin sauƙi da kwanciyar hankali a wannan kamfani.